Dabara da gefen wurin da za a gudanar da taron ne fa. Tukuna ba mu ma kai wurin da za a gudanar da taron ba, amma ga shi nan mutane ko ina, alhamdulillahi, wasu suna ta harkoki, wasu ma sun aza sana'o'i, wasu dai ga sunan suna 'yan tallace-tallacen su, wasu sun zo su ba idanunsu kalaci, wasu sun zo su saurara. Ga shi nan dai, masha Allahu, cikin garin Magarya abin sai a ce an gode ma Allah, wannan babbar alama ce. Ku daga wani gari kuka zo?
Mu daga nan kawai yamma nan gidan gona Kunji mai maje muke murna. Muna murna.
Murna zakko shugaban ƙasa.
Muna
Wato da kuka ji ma aka ce za a zawa kuka ka eh.
Allah kashi lafiya.
To yanzu kamar da shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya zo saman kujerar mulki. Wato nan dai an yi wani lokaci ya zo ya ɗauki alkawalla sakamakon waɗannan albishir da ya muku na cewa in kuka zaɓe shi ga abin da za ya muku. To kuma yanzu gashi ya zo shugaban ƙasa. Shin zakko mulkin shugaba Muhammad Bazoum akwai wasu alhairai da ci gaba da kuka yi ta gani cikin wannan wato yanki naku, ko kuma kaka abin yake?
Yawa, a nan yankin Magarya gaskiya mun gode Allah, mun gode Bazoum.
Na'am.
Saboda duk akukunan da yace zai yayi su, kuma muna jin daɗi.
Kuma iya cikin yi.
Ubangiji Allah ƙara ma.
Kana iya zana mana kaɗan daga ciki?
Kasan ni mutumin Arko ne cikin gari.
Har gari.
Eh, saboda mu an gina mana famfo, an yi mana asibiti, babban asibiti sosai yanda ya Da ba mu da ita, karama ce.
Da ba ku da ita. To.
Kuma yanzu aka rushe karama aka yi mana babba, akwai makaranta. Ruwa daidai gwargwado, ba laifi. Muna jinjina mulki Bazoum da fatan alkhairi, muna jinjina mai da baikon girma.
To yanzu shugaban ƙasa a kowane lokaci yana ba da albishirin cewa babban abin da ke damun ƙasashe ire-iren waɗannan namu, wato akwai maganar ƙarancin ilimi, taɓarɓarewar karatun boko. To shi ya ce za shi mai da hankali ƙwarai domin a inganta wannan ɓangare. To ku yanzu a matsayinku na mazauna wannan yanki, wanda ana ganin kuna ɗaya daga cikin yankunan da abubuwan suka shafa, yara ba su cika yin karatu, wasu ko sun tahi sai a kore su, musamman ma ɗiya mata. Shin wannan labari na shugaban ƙasa kaka kuka ji shi?
Mu wannan labari yadda muka ji shi, fari muka ji shi. Saboda duk garin da ka sani a da in ba makaranta tana neman ta taɓarɓare. Yanzu an gyara ta, kuma an mai da ɗalibai, an mai da musu suka suna yin aiki. Kuma sosai da sosai aiki yana tafiya. Ɗaya bayan ɗaya muna gode masa. Kuma Ubangiji yadda ya kama wa jama'a, Ubangiji Allah ya kama masa. Ubangiji Allah ya kiyaye shi da jama'arsa.
To akwai wasu 'yan sauran koke-koke ko kuma komi ya tafi daidai?
Wannan koke-koke, to ai dama in babu ne ake yin kuka. Kenan ai tunda an samu kuka ya kare.
Yanzu kunan yankin Magarya da kewayenta komi ya tafi daidai, babu wani abu?
Ba wani, mu kawai alhamdulillah mu.
To kaka maganan manoma da makiyaya, anan ba ku da irin wannan matsala? To.
Ni kuma bayan nan gaskiya ina jinjinawa shugaban kasa. Saboda a yau idan ka je garinmu za ka tarar da samari sama da 50 wanda da suna fita yanzu ba sa fita. Saboda kowa ya samu aikin yi.
To, ina ne garinku?
Kowa ya samu abin da yake Dan Meram.
Dan Meram.
Eh.
Yanzu matasa a garin Dan Meram sun bar yawon nan irin na
Gaskiya sun daina.
To.
Dan a yanzu kamata samari. Akalla motar mu mun zo kamar mu 50, kuma duk samari ne kamar ni ne.
To kamar wani aiki ne wanda ya ɗauki hankalinku kuka bar tahiya?
Saboda akwai makarantu da ake ɗaukan wanda ya ɗan kamar zuwa CZM. Wanda ya ɗan taɓa yi dai sai a ɗauke shi ana koya, wasu suna koya yara. Wasu suna ta matan, wannan mata kenan. Mu yanzu nan muna kan makarantar mu ta koyon sana'a. Muna nan muna yi, dan hutu ne muka samu mu mu wannan sati zai koma. In Allah ya yarda.
To.
Kuma muna kishin ƙasar mu. Dan kaga kayan nan na jikina, akalla kusan dozin huɗu aka kai mana garin mu saboda
To kaka maganar yawon bara a wannan yanki da ake ganin akwai wasu suna tahiya su kwasa har ƙasashen waje su tahi suna barace-barace, suna cewa Nijar yunwa ke da kwai, akwai talauci da sauransu. Wai waɗannan abubuwa in kuka ji an ce mutanen ku ne suke tahiya suna wannan abu, kaka kuke ji cikin zuciyoyin?
Wannan abun yana damun mu gaskiya, ba ma jin daɗi. Saboda mu 'yan masu kishin ƙasa ne da koyaushe.
Idan muka ga an wulaƙanta ƙasar mu, gaskiya muna jin ciwo. Shi yasa muke kishi, yanzu muna so mu zauna a gida. In dai sana'a ta samu, za mu daina fita ƙasar wasu, kuma za mu tsaya.
To yanzu shekaran jiya shugaban ƙasa ya zo Zandar. An ce an buɗe babbar cibiya ta samar da wutar lantarki, wadda wutar da za a samu ta hima ƙarhin jihar Zandar, sai dai ma ta ɗan majahohin Maraɗi da Tawa. Kaka kuka ji wannan abu wanda an ce sakamakon zawar wutar lantarki birni da ƙauye ko ina sai an haska. Nan da shekara ta 2024 in Allah ya so, gari 2000 ƙauye da birni sai an samu su wuta. Eh? Kaka kuka jiya? To.
Muna godiya.
Eh?
Muna godiya.
To.
Kuma Allah sa wannan abu da ake har waje kowa ya samu.
Na'am.
Kenan an ci gaba kenan.
To ina wani mai zance? To.
Yawa, ni ma ina godiya ga
wanga zawa da shugaban ƙasa za yi, da aka ce za ya zawa cikin wanga gunduma taku ta Magarya.
Yawa, ina murna sosai. Saboda ni ban taɓa ganin sa ba. Ko ba haka ba? Kuma yanzu domin Gane shi ma.
Kai ko dan ka gane shi da idon ka ma.
Kowa shi ana cewa Bazoum, Bazoum, Bazoum. A hoto nake ganin shi.
Na'am.
Amma Na nuna mun waye Bazoum.
yau sai ka gane shi.
Kuma aikin da yake yi, ina gani da idanuwa na, ko ba haka ba?
Aikin shi ya zo garin ku.
Eh, sosai ma kuwa. Ni ma ina ɗalibi ɗaya daga cikin 'yan makarantar na Prêt pour et Travail War Credit Now.
Kamar da mi da mi? Eh?
Ina ɗaya daga ciki. Kuma daga ciki wannan ƙungiya ta ɗauke ni.
Ba ni son wasa.
A ciki ni ina garin Yarcan ne. Yawa, ta ɗauke ni ɗalibi daga ciki, nan da bayan kwanje zan zo in wata 3 a nan Magarya. Za a koya min sana'a ta ɗinki.
Na'am.
Yawa, ina daga cikin wannan ɗalibai.
Masha Allah. Akwai wani kira ga matasa 'yan uwanka?
Yawwa, abin da zan ƙara kira matasa 'yan uwa, idan suka ji abu na gwamnati ya fito haka, su tsaya kai da fata, su sa kansu, saboda alheri zai fito daga ciki. Saboda yanayin tafiya da muke yi ta burada ya yi yawa.
Na'am.
Ko ba haka ba kenan, komai sai ka mai da hankali zai shige kuma zai shiga wannan kuma 'yan uwa gabaki ɗaya za ka iya janyo su daga haka, ko ba haka ba?
To madalla.
Yawwa.
Mun gode.